An kama ka da bindiga guda biyu. A ina?
A daidai lokacin da ɗan adam ya kai wasu shekaru a rayuwa, lokaci ne da ya kamata a ce wannan ɗan adam ɗin ya fara mai da ayyuka ne zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai dai shi wannan dattijo, a ko in ce wannan tsoho, a lokacin ne ya buɗe humarsa domin saɓa ma Allah tare da yin ayyukan asha a doron ƙasa, wanda asali ne ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, wanda ya ƙware wajen zuwa ƙasar Algeria yana sayo bindigogi tare da sai da su ga 'yan bindigar jihar Zamfara da ma jihohi da ke zagaye da jihar Zamfara. A lokacin da rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta kama wannan dattijo, ya bayani dalla-dalla a kan inda yake samo bindigogin da yake sai da suwa da kuma dalilin da yasa ya fara wannan aika-aikar, wanda abun mamaki wannan tsoho ɗan kimanin shekara 56 ne a duniya, amma ya ƙware wajen yin wannan aika-aikar. Wanda asirinsa ya tonu ne, wanda rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta kama shi tare da nuna shi ga manema labarai. Ga dai cikakkiyar zantawar da ya yi tare da manema labarai a lokacin da ya faɗa humar jami'an tsaron a Gusau, jihar Zamfara.
Aka kama ka. An kama ka da bindiga guda biyu. A ina? A ina ka samu bindiga guda biyu? Ka tsallako da su. Tun yaushe kake tsallako da bindigogi zuwa nan Najeriya daga Nijar? Ka yi kamar shekara nawa kana wannan sana'a? Shekara 4. Ba za ka ce bindiga. Wanda kake kaiwa shekara 4 suka wuce.
Wannan ne ka saurari magana ta yi.
Wurin me suka yi?
Na naira.
Aikin me aka da bindigar? Suwa? Suwa ne?
Kake kawo mana.
Wanzamai? Ta ina? Musa yake. Ah, to ka.